Ƙasar Iran ta bakin jagoran juyin juya halin ƙasar Ayatollah Khamenei ya yi watsi da dukkan wata jita-jita da ke alamta shiga tsarin dakatar da shirin mallakar makaman nukiliya ta hanyar dakatar da ƙere-ƙeren makaman ballistic missiles da rokoki na ƙasar ta Iran a matsayin wani sharaɗi da za a fara takewa domin cimma ƙudurin tsagaita wuta, yayin da ya ayyana cewa makaman missiles da kuma ƙananan makamai masu cin dogon zango da masu cin gajere na ƙasar Iran makamai da aka tanada domin tsaron ƙasa da kuma al'amari na dakarun soji. Ya ce babu wata sanarwa ko kuma tattaunawa da za ta gudana tsakanin ƙasar Iran da Tarayyar Turai akan yunkurin dakatar da ƙera makaman cikin gida na ƙasar Iran domin cimma yarjejeniyar makaman nukiliya, inda ya watsi da yiwuwar hakan akan kowane mataki, tare da ayyana cewa makamai abin kariya ne na ƙasa wanda ya kasance ba a iya taɓa shi a kowane hali, tare da ƙara nuna izzar ƙasar a gurin ci gaba da tattaunawar diflomasiyya tsakaninta da ƙawayenta ƙasashen yamma. Ƙasar Amurka ta ayyana yunƙurin fara gabatar da shari'ar wani mutum da ya yunƙurin kashe shugaban ƙasar Amurka Donald Trump. An shirya fara shari'ar wanda ake zargi Ryan Wesley Routh, bature mai shekara 59, wanda ake zargi da yunƙurin kisan shugaban ƙasar Amurka Donald Trump. Wanda aka ayyana mutumin ya yi yunƙurin kashe shugaban Amurka Donald Trump a wani taro da ya gabatar a yankin Florida na ƙasar Amurka. An bayyana ranar da al'amarin ya faru a matsayin 14 ga watan Satumba shekarar 2024, yayin da wanda ake zargin ya nufi gurin da ake gabatar da wasan golf inda shugaban ƙasar ta Amurka Trump ke gabatar da taro a Florida ta tsakanin wata katanga riƙe hannunsa da bindiga. An ayyana wannan shine karo na biyu da aka yunkurin kisan jagoran na Amurka Donald Trump a yayin gabatar da wani taro wanda wani ɗan bindiga ya buɗe wuta a Butler, Pennsylvania lokacin da ake gabatar da wani taro duk a cikin shekarar ta 2024. Wanda aka tabbatar da harin yayi nasarar kashe mutum ɗaya tare da raunata mutane da dama a lokacin. Sai dattijan mai shekara 54 Raymond Butler ya yi watsi da tuhumar da ake masa ta ƙin amincewa, inda ake zarginsa da laifin ta'ammali da bindigogi, yunƙurin kashe ɗan takarar shugaban ƙasar Amurka a lokacin, tare da zargin kawo tsaiko a yunƙurin hukumomi na ƙasar Amurka. An ayyana cewa shari'ar za ta fara tare da zaɓen alƙalan kotun da su gabatar da ita a Pittsburgh da ke Florida, ƙasar Amurka. To sai dai a bayanin da wasu hukumomi suka tattara shine Raymond ya zaɓi shugaban ƙasar Amurka a zaɓen shekarar 2016, yayin da daga baya ya janye goyon bayansa zuwa ga waɗansu 'yan siyasa na daban tare da ba su tallafi na daga kuɗaɗe. Sannan an ayyana mutumin a matsayin mai matuƙar tsanani gurin goyon bayan ƙasar Ukraine, kuma an ayyana cewa ya ziyarci ƙasar Ukraine a kwanakin baya, sai dai ƙasar ta Ukraine ta ƙi karɓarsa a matsayin sojin ƙasarta, duk da kasancewar ziyarar da ya kai cikin ƙasar ta Ukraine ba ta ƙara komai a yaƙin da yake gudana da ƙasar ba. An bayyana mutumin a matsayin wanda zai kare kansa da kansa a gaban shari'ar ba tare da ayyana wani alƙali da zai tsaya masa ba.